أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta Laraba, 27 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan January, haihuwan Annabi Isa shekara 2021. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure namu na Zauren Usmaniya. Yau ma muna tare da baƙonmu Malam Muslim Yahaya Tafarki daga garin Basawa. Darasin da za mu tattauna yau shine aibobi da suka shafi ma'aurata. Aibobi da suka shafi ma'aurata game da dangane da aure, kafin auren ko bayan auren. Na gafarta malam. Akwai wasu aibobi da suke tasowa in za a yi aure.
Na'am.
Kamar misali, kafin auren akan ce a je a yi test saboda gudun sickle cell ko wani abu haka. Shin ko akwai wani mahanga ta addini, akwai wasu sharuɗa ne da addini ya gindaya kafin aure?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Game da shimfiɗa game da wannan matsala, wato na aibobi da ya shafi auratayya, abu ne wanda yake da muhimmanci lura da hali da ake ciki da kuma zamani da ake ciki na abubuwa da sukan taso na tambayoyi da ƙorafe-ƙorafe da akan samu ta janibin su mazaje ɗin da kuma su matayen. Wannan yakan faru tun kafin a shiga cikin auratayyan ko kuma bayan an riga an shiga cikin auratayyan. So a faɗaɗe, idan mun ɗauki abin da faɗi, sai mu ce shi aibi na auratayya tsakanin ma'aurata akwai zai iya zama imma aibi wanda yake hissi ko ya zama aibi ne wanda yake ma'anawi. Idan mun ce aibi hissi, wato shine aibi wanda yake a fili ƙarara a zahiri, kama a cikin wata ɗabi'a ce ko a cikin wata halitta nashi, misali haka ya faru. Ko ya zama aibi ne wanda yake ma'anawi, wato shine na ma'ana, amma ce wasu abubuwa ne na fahimta, na wasu tunani, na wasu aƙidu marasa kyau da sauransu, saboda haka da ya ƙudurce a cikin zuciyarsa, wanda ke zai iya jawo matsala a cikin zamantakewan auren. Sannan ta wani fuskan kuma ka iya cewa shi aibi na auratayya yakan iya zama ko dai ya zama aibi ne wanda yake khuluqi ko ya zama khalqi. Ya zama khuluqi, wato shine ta fuskan ɗabi'a ko halayya. Kama a ce an yi aure tsakanin mata da miji, ko kila kafin auren an gano ɗaya yana da wasu ɗabi'u ko munanan halaye, fasikanci, wasu abubuwa wanda yake zai iya taɓa adalcinsa. Ko kuma ya zama aibi ne wanda yake khalqi, wato ta fuskan halitta. Amma a ce an gano da wani halitta a cikin jikinsa wanda zai iya jawo ɗan uwansa da suke tarayyan auratayyan tare ya zama ya kyamaci zama da shi ko ya takura a cikin zamantakewa. To game da shi aibi a cikin, za mu kalli da abin da ya shafi ɗabi'a da halayya, wanda shine abin da matakin farko musulunci ya ba da kulawa game da shi. In za mu iya tunawa hadisin da muka ta maimaitawa, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." To wanda ya zo neman auren ku, kuka yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, to ku aura masa. Idan ba ku yi haka ba, to zai zama fasadi da ɓarna mai faɗi zai faru a cikin ƙasa. So kaga wannan hadisin za mu ɗauke shi a matsayin asali na kallon ɗabi'a da kuma halaye, ya zama cikin auratayya da wanda za a aura ya zama ya kuɓuta daga aibobi wanda yake shari'a ya yi hani game da su.
Wannan aibi ta fuskan ɗabi'a kenan, wanda ga masu bibiyan karatuttukan mu a baya mun yi bayani gamsasshe abin da ya shafi babin kafa'a, wato tsara kowa ya kamata ka aura, wanda mun kawo mazahib na malamai wanda suke ganin daga cikin mata ko mijin da za a zauna da shi a matsayin zama na auratayya, to ya zama ya kuɓuta daga wasu abubuwa na aibobi daga cikin shari'a, wanda daga ciki da kuma mazhaban Malik da Imam Abu Hanifa. Su haka sun kalli wasu abubuwa bayan addini, sun kalli wasu ɗabi'u haka da sauransu. So yanayin tambayan da muka zo a kai shine za mu karkata kai tsaye game da abin da ya shafi aibobi wanda yake na su halitta, wanda na iya jawo a dakatar da auren a matakin farko, ko kuma bayan an yi auren misali aka gano haka, ya zamo a ɗauki wani mataki a kai. Abin da za mu kalla a kan wannan ya zama wani asali shine da kwai athar hadisi wanda aka rawaito daga Umar mawqufan radiyallahu anhu, yake cewa ayyuma imra'atin gurra biha rajulun aw biha baras. To dukkan wata mata da aka yaudaru wani mutum da shi da ita, aka ba shi ita ta fuskan yaudara, tana da wani aibi aka ɓoye masa, ko tana da cutan baras, shine cuta na lalacewan fata, shine idan fata ta samu matsala sai ya zamo jikin mutum yana fari kamar an ƙona shi. Sai tun ya zamo tana da wannan baras, aka ruɗe shi bai san da wannan ba, kamar misali, to manzo Allah ce falaha, Umar yake cewa falahal mahru bima asaba minha wa sadaqu rajuli ala man garrahu. Ya ce to idan ya sadu da wannan iyali ya kwanta da ita, to ta ci sadaki da wannan saduwa da yi da ita. To in bayan saduwan ya gano haka, to sadaki na shi wannan mutumin yana ga wanda ya yaudare shi. So haka sai a koma zuwa ga waliyinsa. Wannan hadisin athar ɗin yana cikin Muwatta na Imam Malik, haka nan Abdurrazak a cikin Musannaf nashi, haka nan Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, haka nan Imam ad-Daraqutni ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa, duk da yake an yi saɓani kan ingancinsa. Sheikhul Albani a cikin Irwa'ul Ghalil ya da'afa hadisin, amma wasu daga cikin malamai sun sahaha hadisin, suna ganin athar ne wanda yake sahihi, ya inganta daga Umar, saboda saɓanin da aka yi akan Sa'id bin Musayyab cewa ya ji daga Umar ko bai ji ba. So Imam Ahmad yana rinjayar da cewa ya ji hadisai daga wajensa. To yasa wasu malamai suka tafi akan ingancin shi wannan athar ɗin. Idan mun kalla a nan, kaga abu ne da ya shafi a yaudari mutum, a ba shi mace tana da wani aibi na auratayya. So nan malamai suke kallon fuska guda uku, sun ce in kafin a yi auren sai ya gano cewa tana da aibi a nan kafin ya tare da ita, so kan ɗaura aure misali, kafin ya tare da ita sai gano da wannan matsala tare da ita, wanda wannan matsala kuma na iya su yi zaman auratayya tare. So haka nan sai ya koma sai a biya shi kuɗinsa. Sai a biya shi kuɗinsa, ya ce ya fasa wannan matsala, saboda haka na iya haifar masa da wannan matsala. Shine kamar tambayan da kai, aka je aka yi wannan test, saboda aka gano cewa suna da wannan a gwaji na jini misali da aka yi, wanda za mu zo mu tattauna a kansa. Saboda aka gano cewa in suka auratayya za a iya samun sickle cell a tsakaninsu. So haka kila bayan an yi auren, kila wajen test ɗin su iyayen sun ɓoye masa, saboda haka bayan an yi auren bai tare da ita ba sai gano haka, to a nan lahul fasxu, wato yana da dama ya raba auren a nan. Saboda kuma za a bashi, za a biya shi sadakin shi kamilan cikakke inda bai tare da ita ba. Fuskaci na biyu shine a inda yake ita ce ta gano cewa yana da wannan matsala, ba shi ne gano tana da matsala ba. Saboda haka kafin su tare sai ta gano cewa yana da wani matsala ya ɓoye mata. To a nan tana da daman ta fasku, wato ta ce a ɓata auren, amma kuma tana da rabin sadaki. A nan ta ci rabin sadaki tun da matsalar daga wajensa ne, ta ci rabin sadaki. Fuskaci na uku shine inda yake sun riga sun ya sadu da ita, an tare, an yi auratayya, saboda haka ya tare da ita. To idan a nan ya gano da wata matsala tare da ita, a nan bayan ya tare da ita, saboda haka sai ya koma wajen waliyinta. Sai ya koma wajen waliyinta, sai ya nemi wannan sadaki nashi. Ita ta ci sadaki a nan, saboda haka sai ya nemi a biya shi sadakinsa na wannan ruɗansa da aka yi.
So haka wannan da sharaɗin idan ita bata san da wannan matsalan ba, shi waliyin da ya aure ya san da wannan matsalan sai ya ɓoye masa. Idan kuma a shi waliyin bai sani ba, ita ce ta san da matsalan sai ta ɓoye, sai bayan ya sadu da ita saboda haka sai ya gani, to a nan yana da dama sai ya ɗalab. So haka sai ya nemi a biya shi sadakin shi saboda an sami garar a ciki, an samu ruɗi. So wannan ala ayyi halin dai hadisin ya zamo asali akan halascin khiyar, wato zaɓi tsakanin ma'aurata saboda wani aibi da aka samu ta fuskacin halitta. Haka nan da kwai athar na Ali bin Abi Talib wanda yake shi ma mawqufan ne, a rawaito shi daga Ali bin Abi Talib, shi ma da lafazin cewa ayyuma imra'atin nukihat, dukkan matan da aka aurar da ita, wa biha baras, tare da ita da kwai cutan baras, au junun, ko kuma cuta na hauka, au jizam, ko kuma abin da matsala ta kuturta, au qaran, ko kuma aka sami ƙaho, ƙaho da yake fito ma mace a farji wanda zai hana shi mijin saduwa da ita. So haka ba zai ji daɗin saduwa da ita ba saboda wannan abun. To ya ce, to Ali bin Abi Talib ya ce fa zawjiha bil khiyar a nan. To mijin yana da zaɓi a wannan halin, ma lam yamassaha, madamar bai shafe ta ba, to bai kwanta da ita ba. In sha'a amsaka, ya ce in ya so ya riƙe ta, wa in sha'a tallaka, in kuma ya so ya sake ta, wa in massaha, in kuma har ya shafe ta, falahal mahru, to a nan tana da sadaki, bimastahalla fi farjiha, saboda abin da ya halasta na farjinta. Kaga wannan in ya sani kenan, wanda inda yake bai sani ba. So wannan shi ma dalili ne za mu ɗauke shi a matsayin asali, wanda shi ma athar ne wanda yake ya zo a cikin ruwayan Baihaqi. Haka nan da kwai athar na gaba, shine athar da aka samu daga Suleiman bin Yasar, yake cewa da kwai wani mutum da aka ce mashi Ibn Sandar, ya auri wata mata, alhali shi kuma khasi ne, wato wanda yake yana da dandaka, wanda shi ne ake ce ma rafto a Hausa ko. So ya ce to a'limha, ya ce ka je ka gaya mata matsalanta, thumma khayyirha, sannan sai ka ba ta zaɓi wajen za ta iya zama da kai ko rashin zama da kai. To wannan shi ma athar ne wanda Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf ɗinsa ya fitar da shi, haka Sheikhul Albani a cikin Irwa'ul Ghalil ya inganta shi. Haka athar na gaba da ya zama mana asali ko shimfiɗa a cikin wannan matsala shine da kwai ruwayan Ash-Shafi'i, Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Umm. Haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra daga hanyar Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, daga Amr bin Dinar, daga Abu Sha'tha, yake cewa abubuwa guda huɗu ba su halasta a cikin cinikayya ko kuma cikin mu'amala ta auratayya. Shi sai in an faɗe su. In an faɗa to ya halasta ko a ƙulla ko a ɓata. Shine farko ce aljunun, shine da kwai hauka, da kwai aljuzam, da kwai kuturta, da kwai albaras, da kwai cutan baras, da kuma alƙarn. Shine wannan ƙaho da muka yi magana da kan fito ma mata da makamantansu. So a ce wannan babi dai da za su zama na asali, akwai hadisi Ibn Abbas, akwai athar Ibn Abbas haka, da akwai athar shi ma da aka samu daga Sa'id ibn Musayyab, daga cikin kibaru tabi'in. So duka wannan athar ne wanda yake daga magabata za su iya zama asali wajen kallon wani dalili zai sa aibi da zai sa a raba aure a matakin farko, ko bayan an shige shi a gano mace tana da wani matsala. So a bisa wannan kallon waɗannan asali sai malamai suka kasu biyu game da raba aure a matakin farko, ko kuma a'a, bayan an shiga cikin auren aka gano ɗaya na da aibi ta fuskan halitta, kamar ya gano ta yau tana da aljanu. Kila ya gane in suna taron nan, ran da suka tashi masa zawa ka ta masa dukan tsiya a ɗaki. Sai aka ba mai kwatansa kuma ko wani abu, ko kuma ita ɗin ta gano cewa ashe yana da wani ciwo na ƙwaƙwalwa wanda hakan na iya haifar masa da matsala abun nan ɗin. To sai malamai suka yi saɓani. Shi a ƙaulin Zahiriya, wanda shine abin da Ibn Hazm yake a kai a cikin Al-Muhalla, yana ganin cewa a kowane hali shi a fahimtarsa saboda haka ba a raba aure saboda aibi. Ba a raba aure saboda aibi. Shine kamar wancan matsalar na gwaji da misali. So yana ganin Allah na iya canza komai. Saboda haka in ka yi tawakkali, to saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Saboda haka in ya yi tawakkali, Allah na iya ba su mafita. Kuma sau da yawa ga nassosin hadisi suna cewa Cewa faɗin Allah cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, cewa babu abin da zai faru da mu sai abin da Allah ya kaddaro mana a cikin abun nan. To kuma shi cuta Allah subhanahu wataala ke saukar da shi. Saboda kan kai haƙuri da wannan cutan, saboda haka ana nan Allah subhanahu wataala zai iya kawo abun nan. Kuma manzo Allah ya ce man a'adal awwal, shi wannan cutan in ka ce wancan na da shi, to shi na farko wa ya kawo masa cutan? Daga Allah ne. So haka shi ma wannan aka yi haƙuri za ta warke, shi ma ɗin zai iya warkewa. Shi na ganin ala ayyi hal ba za a aure ba saboda aibi. So amma a'immatul arba'a, wannan shine kaulin Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, suna ganin cewa za a iya raba aure saboda wani aibi na auratayya. So haka wannan aibukan sai suka yi saɓani tsakaninsu akan wasu ayyuka, wasu aibi ne da za su iya jawo a raba aure. Saboda haka amma abin da Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ishara zuwa gare shi, da kuma abin da Sheikhul Uthaymin a cikin Asharhul Mumti' sau aka ya tafi akai cewa dukkan aibin da yake zai iya jawo ɗaya daga cikin ma'aurata riƙa kyamun ɗan uwansa ko zaman ya ƙi daɗi ya riƙa gudunsa, to da irin wannan ya halasta shi miji ko kuma ita mata ta zaɓi fasku, wato cewa a raba. Daga ciki shine suka kakkawo abubuwa wanda tafsilin waɗannan abubuwan suna cikin littattafan fikihu na malamai. Shine kamar warin gaba, zama an yi aure, saboda haka sai zama farjinta yana wari, yana fitar da wani wari wanda yake kila wannan warin zai sa ya kyamace ta lokaci bayan lokaci. Haka da kwai kecewan gaba, ya kan samu matan da yake gabansu zai kece sai ya haɗe da makasayansu, sai zama da makasayan da gaban kuma ya yage ya zama abu ɗaya. Su kaga nan babu istimta, bayan za a iya ji daɗinta a matsayinta na mace. Da ko wanda kuma a gaban nasu ne yakan koma nama ya yawa, sai ya koma sai ya toshe ta yadda mijin ba zai iya samun damar saduwa da ita ba. Ko kuma ƙaho, wancan ƙarnin da muka yi magana, sai aka yi fito ya toshe gaban nata gaba ɗaya ta yadda bayan za a yi ma ta iya samun saduwa da namiji. Da abin da ya kama da waɗannan haka, ko a jikinta misali kamar kuturta misali, wanda yake kaga wannan zai iya kaga zai kyamace ta, bai so ya haɗa jiki da ita ba na sauransu. Kaga nassin hadisi manzo Allah ce in kaga kuturu ka gudu, irin yadda zaka ga in kaga zaki zaka gudu, wanda nassin hadisi yana cikin Bukhari. So da sauran irin waɗannan suke kallon duk irin waɗannan aibobi idan sun taso, saboda haka ɗaya daga cikin ma'aurata a cikin matakin farko saboda haka yana da zaɓi, ko kuma bayan an yi auren saboda haka yana da zaɓi saboda maslaha ta zamantakewa. Saboda haka shi aure so ake idan auna shi an ɗaura shi, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A samu wannan natsuwa da kuma soyayya da tausayi tsakani. To dai zama ɗaya baya tausayin ɗaya, ɗaya baya son ɗaya, ɗaya baya samun natsuwa da ɗaya, sai zama zaman bai yi daɗi ba. To kuma sai zama ana ta zama ne na cutarwa, ɗaya na cutar da ɗaya a cikin shari'ar musulunci. To kuma mun sha maimaita ka'idan shari'a shine ad-dararu misal, shi cuta so ake a kau da shi a cikin shari'ar musulunci, kamar yadda hadisi Abu Sa'id al-Khudri ya zama asali akan wannan, shine la darara wa la dirar, abin da ke cikin ruwayan Daraqutni da wannan sa. To wannan za mu iya cewa kusan ɗan shimfiɗa akan shi asali abin da ya shafi dukkan wani aibi da za a kalla, misali wanda zai iya zama a ci gaba da zamantakewan auren koko. Sau haka abu ne wanda yake yana da asali a cikin shari'a da kuma tattaunawa malamai ya zo kansa. To sai mu dawo tambayanka na farko da kai, shine game da ita wannan matsalan, wanda matsala ce ta zamani akan aunawa da za a yi a gano kila group ɗin jinin ku bai dace ku auri juna ba, sai ya zama sai a ce to a ce a yi wannan. So haka wannan babu laifi, malamai na zamani saboda haka sun yi fatawa da a yi haka. So haka babun kallon yana daga cikin babun jawo maslaha da kuma tunkuɗe banna, wanda asali wannan shine wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka, wanda ayan tana da faɗi wajen tafsiri. So ka duk abin da zai kai ga ka fada cikin halaka ko ka jefa dan uwanka a cikin halaka da sauransu, So haka ba su wannan ba. To sannan kuma bincike ne na ilimi na likitanci da kuma fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So haka tun da bincike likitoci ya zo kai kuma aka tabbatar da haka yana faruwa, ko da ko ba bil yaqin ba ne, ko da ko ala galabatu dhann, a bisa zato mafi rinjaye ana zaton haka zai iya faruwa. To mutum sai ya ga zai guje ma hakan, za a je a wannan test din na abun nan. So haka babu laifi a je a yi test din bisa kallon ka'ida na shari'a, ya zama an tunkuɗe cuta an kuma jawo maslaha a cikin shari'a. Sai dai abin da nake cewa a nan shine kada mutane kuma su ɗauki wannan ya zama kuma wani sharaɗi ko wani ƙa'ida na auratayya. Kamar wani ya ɗauka cewa sharaɗi ne ko rukuni ne ma na auren cewa in har ba a yi wannan ba, saboda haka auren ma ba zai yiwu ba kwata-kwata. Ko wani limamin ya ce ya dage ya ce shi ba za a ɗaura auren ba saboda sai an je an kawo wannan abun na test ɗin. So haka ta yawa su su je suna son su zauna da junansu akan haka. So haka shi wancan matsalan bai kalle ta a matsayin matsala ba. So haka shi abin da ya fi damun shi shine tarbiyya ɗin da kuma addini. So ko da wancan abin bai yi ba, saboda haka shi ya yi imani da cewa saboda haka Allah na iya canza wannan jinin a lokaci guda, dan an sha samun haka. So haka auna jininka yau kila ya ba da positive ko ya ba da negative, saboda haka gobe ana iya komawa kuma Allah ya al'amarinsa, saboda haka abin ya koma ya canza. So haka wani ya dage ya ce akan wannan, so haka babu laifi. Shi yasa suka tattauna akan matsalan cewa idan mutum ya samu ɗan uwansa cewa da cuta ko wani aibi na halitta a lokacin auratayya, to shin in ya ce zai zauna da shi a wannan hali, shin za a hana shi ko ba za a hana shi ba? So haka malamai sun yi fatawa, ta malamai na zamanin nan sun yi fatawa akan cewa ba za a ce a hana shi ba. So haka babu laifi, za a iya ba shi dama. So haka makauniya ce ya gana son ya zauna da ita, kuturwa ce ya ga yana son ya zauna da ita, duk da haka ɗin ma damar wannan matsalar ba zai hana shi istimta na auratayya da ita ba. So haka babu laifi ya ga yana da zaɓi, tare da cewa wasu malaman sun cire kamar hauka, wasu sun cire kamar shi kuturta ɗin da abin da ya kama da shi, kamar cutar da na iya naso daga wani misali ya tashi ya koma kan wani. To amma wasu malaman shi ma suna ganin in zai iya wannan, saboda haka ga wancan hadisin da Annabi ya ce la adwa wala ɗiyara wala hama wala ghul wala safar, cewa cuta daga wani baya tashi daga wani ya tashi ya koma ga wani a karan kansa sai da izinin Allah subhanahu wataala. Wa kan ya ga da wannan ƙarfin tawakkalin, saboda haka malamai suna ganin kada a matsa masa. So haka wani limamin ya daddage ya ce da auren da aka ɗaura ma in ba wannan takarda na abu, saboda haka sai ya ɓata, ko shi ba zai ɗaura ba ko abun nan. A zai zama ya zafafa da yawa. So haka shawara ne, maslaha, saboda haka ya ga yana buƙata su je su yi. Shari'a ya ba su wannan dama. Cikin malamai sun fatawa kamar Sheikh Dr. Mustapha Murad a cikin fatawa ɗinsa da ya yi mu'asara, saboda haka ya tattauna matsalar. Haka nan kuma in ma ya ji shi ma ɗin ba zai ɗin ba, shi ma da akwai malamai da suka tattauna cewa ya yarda da aibin zai zauna da ita a haka ma damar ba zai kai ga cutar da ɗaya sashi ba na su ma'auratan, ba laifi, kamar yadda Sheikh a wannan Abu Abdurrahman Adil Al-Azazi a cikin Tamamul Minna fi Fiqh Kitabi wa Sahih Sunna, wanda su a Sheikh Abu Sakal Huwaini suka yi masa takadimi a kai. To saboda saka suna ganin babu laifi akan wannan. Allahu ta'ala alam.
To anan Kamar magana akan cutan baras ɗin can.
Na'am.
Yanzu akwai abin da duka mazan da matan suna yi wanda za a ce kamar taghyirul khalq, canza halitta.
Na'am.
Kamar mutum Allah ya halicce shi baƙi, sai je ko a mai allura riƙa shafa wani mai da zai sa kuma fari. Muƙaddara cewa mace ce, sai wani ya ganta kuma ya ji shi hasken shi ya burge Shi hasken yake so, sai je ya aure ta hakan.
Shi farin yake so.
Ita bata gaya mai ga ita asalinta baka ce.
Shi kuma Eh, shi kuma kila babu kuɗin mai bayan an yi auren sai ka bakin sai ta dawo natural black ɗinta.
Kila sai bayan an yi auren zai gane cewa fa To shi wannan zai iya shiga wancan hukuncin na kaman cutan baras ɗin da sauransu?
Eh, za a iya kiyasansa akan wannan.
To amma dai abin da ya fi, abin da za a iya ɗaura shi shine babin garar, ruɗi. Shine abin da malamai suka fi ɗaura wannan, shine babu ruɗi. Ka ruɗi ɗan uwanka da wani abu, ko ta halitta ko ta abun nan. In mata ce, in mace ko ka ce mashi garar ko ka ce babin zur, shine yaudara. Shine ka kamanta sa gashi. Aha, ta sa gashi ya ɗauka cewa tana da gashi ne, ɗauka duk tumin gashin ta ne. Ashe na doki ne ko na abu, sau aka sai ya cire kan, sau aka ya ga babu komai a ciki. So nan lahul khiyar, yana da zaɓi a nan. Yana da zaɓi saboda an yaudare shi a cikin wannan. Haka nan in ma shafawan ne, saboda ka ta dinga shafawa, shi kuma abin da ya fi burge shi shine a ce ya samu farar mace. Kamar yadda muka faɗa a karatun kanmu na baya, kallon kyau ɗin ba a hana ba, in dai ba ka wuce ma shari'a ba. So ka wancan hadisin da ya ce tun kaful mar'atu li arba'in. Saboda haka wasu malaman suna ganin aka samu macen da ta tattara wancan, in dai ba wai ya kauce ma addinin ya kalli kyan ba, saboda ba laifi bayan ya kalli addinin kuma ya kalli kyan, da ya zama ya samu gadul basar, ya zama ta ya rintse masa ido. Ta yiwa ga addinin ya gani, amma kuma yana sai yana ganin wasu sun fita kyau, yana kallon wata fara a waje. To saboda haka wani abu da ya jawo hankalinsa ya je na santa shine wannan farin. Daga baya sai ya gane ashe zur ne, yaudara ta yi, ta yi garar ne a cikin abun ɗin. Saboda haka lahul khiyar, kamar da Ibn Qayyim yake cewa. Saboda haka in a tashin farko ne ta gaya mashi ga yanda take, ita baka ce ya je na son ta bakanta, ko ta fara ce ya je na son ta faranta, ko tana da matsala kaza, ba ta da isasshen kyau, inda ba ya ce mummuna ba, da duk mata babu mummuna, ita ce wanda ke kan kyanta bai gama kaiwa sosai ba misali. Duk ya ga wannan sai ya yarda da ita. To nan daga baya ba zai zo ce ɗaya ba zai zo ce kuma baya son zama da ɗaya ba. Su haka nan za a yi haƙuri a kai. Amma idan tun farko ruɗi ya zo a ciki, inda shi ma yana cikin babin aibi ɗin, ruɗi ya zo a ciki saboda haka ya yaudare ta da kuɗi, ashe ba shi da shi, ya yaudare ta da mashin, ya yaudare ta da mota, ya yaudare ta da kaza, ashe ba shi da shi. Saboda ta dinga yaudaransa da ƙarin gashi, ya ɗauka duk gashin ta ne, ya dinga yaudaran shi da shafe-shafe, tana fari, ya dinga ta farinta ne. Saboda shi kuma an koma ba shi da kuɗin siyan wannan mai ɗin da za a dinga shafawa, yana fama da na kosai ne da abin da za a ci. Saboda bayan kwana 2 sai natural black ɗin ta ya dawo. Da saboda haka nan yana da zaɓi, saboda haka an yaudare shi ƙarƙashin wannan. Shi ne shine tafsilin da Ibn al-Qayyim ya yi a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. To sai dai kafin mu a karkare ƙarƙashin shi na shi wannan aibi, shine da kwai matsala ɗaya da suke tattaunawa, shine kamar matsalar da ke faruwa a yanzu, shine a samu namiji, shine namijin da aka ce mashi al'innin, shine wanda baya iya saduwa da iyalinsa, ba iya sauke haƙƙin saduwa na iyalinsa a nan. Saboda haka sai zama ita matan baya gamsar da bukatanta a kasancewarsa da namiji. So to shine malamai suka yi magana game da wannan, cewa wanda ake ce ma innin da zai iya jawo mace ta kai ƙara ko ta ƙorafi a kai ne, suka ce wanda kamar yadda Sheikhul Uthaymin yake cewa cikin Zadul Mustaqni, Sharh Mumti, yake cewa shine wanda yake a wata ba iya saduwa da iyalinsa ko da su ɗaya ne. Yace amma in a wata ko da su ɗaya zai iya saduwa da iyalinsa, so haka wannan ba innin ba ne. So haka sai dai a ba shi shawara ya dinga neman magani. To wannan kuma mun faɗa, Imam Al-Qurtubi na ganin babu laifi, wanda yake ba iya sauke haƙƙin iyali babu laifi ya neman magani. Wani za a ga kila sanyi ko basir ko wasu abubuwa ya zama ba iya wani ce, to sai a matsa masa sai neman magani sai ya wannan. To idan duk matsalan yaƙi ba ya iya saduwa da ita, to shine nan irin wannan. To idan ta kai abin ga mahukunta ko alkali, ita ga matsalar da take ciki, to shine nan sai a jinkirta masa har zuwa shekara guda. Wannan shine abin da wasu daga cikin sahabbai suka fatawa da shi, kamar Umar, Uthman, Ibn Mas'ud, Mughira bin Shu'ba, kuma galibin fuqaha amsar akan abin da suke akai, suka ce a jinkirta masa a bashi shekara guda. Ce to ke ki yi haƙuri na shekara guda ya je neman magani. Wasu kuma suka sako ma suka ce a bashi wata 10.
Duka dai ijtihadi ne na alkali, kallon maslahan shi mijin da kuma iya juriyan matan, ko ya sa mashi wata 10, ko ya sa mashi shekara ɗaya cewa je neman magani. Saboda in ba wannan, kaga za ta je ta zina, za ta nemi wannan mijin a waje. To kasancewan wannan ɓannan dan a toshe shi, to da ta je ta yi wancan zinan, saboda haka shi gara a nemi wannan maslahan ana. To shine wannan hukuncin innin wanda yake na faruwa a yanzu. Saboda haka wata matan za ta tana korafi saboda kaza, saboda haka wanda yake zai iya akalla ko da a wata zai yi so ɗaya zai nemi matansa, to wannan Shehul Uthaymin suna cewa wannan ba za a ce mashi innin ba nan. Amma wanda yake zai iya wuce wata bai yi ba akan wannan, saboda haka to shine sai wancan hukuncin sai ya shigo cikinsa. Sannan kuma kamar yadda muka yi shimfiɗa a farko, aibin da akan iya kallo ga ita mata ko shi ga miji a wajen maslaha ta sa a iya raba auren ko a ci gaba da auren, a ci gaba da zamantakewan auren, shine aibin da yake ba a tsammanin tafiyansa ko kawar da shi. Amma aibin da ana tunanin zai iya kaucewa ko a iya samun waraka ko a samu sauƙinsa, walau ta fuskan ɗabi'a ne ko ta fuskan halitta, to wannan sai a jinkirta. Kamar yana wasu ɗabi'u ko wasu halaye, ana fatan ƙila yau ana ɗan sa rai ana masa wa'azi zai bari, to a nan kada a yi saurin rabawa. So ka ita yi, saboda haka la ko la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kila bayan wannan wa'azin Allah ya farar da wani al'amari kuma na shiryansa akan wannan. Ko kuwa wani rashin lafiya ne, kila yana fama da taɓa matsalan ƙwaƙwalwa ko me, saboda haka aka yi haƙuri, kila ana tunanin aka kai shi asibiti ko aka kai shi wajen masu magani aka yi masa abubuwa, saboda haka zai iya jawo ya warke daga wannan matsalan. To a nan ba a cewa a saurin rabawa. To galibi matsalan da muke samu a yau shine za ga mutum da zaran yana da mata, saboda ta ɗan samu matsala, ta haƙuri da shi, an ta zama lafiya, ana zama na amana da abu, amma ta ɗan samu wani matsala, wani zai ga 'yan watanni ya kasa haƙuri da ita, saboda haka sai kinkimo ta ya dawo da ita gidansu. A kwana a tashi, saboda haka sai ka ji an ce aure ya rabu, aure ya rabu. Me yasa? Wai ai tana da lalura ko tana da matsala na rashin lafiya, wanda kila da an yi haƙuri ana yi. Ko ai sau da yawa akan samu wasu matan lafiyansu lau a gidan iyayensu, amma a gidan mijinsu laluran yasu. Wasu kuma akan samu suna da matsala a gidan iyayensu, amma bayan sun koma sun shiga gidan mijin, Allah kuma ya kau da wannan matsalan. Ko kan matsalan jinnu da ake ta fama da shi, galibi shine abin da aka fi kawo cases a kai. Saboda haka tana da aljanu, wani tana da aljanun ne kafin ta aure. Kila da ce auren kuma wannan auren sai zama mata kariya. Wanda mujarrab saboda an sha samun haka. Saboda ba kowane lura ne ko abun nan ba, saboda za a ce mace tana da khiyar, a ce tana da zaɓi na a fasko a ɓata aure ko abu. To ka yi haƙuri, in Allah ya sa an ga da wani fata har a samu abun nan, ya fi a ce a rabu ɗin. Amma idan ga babu makawa, to shine dama ka'ida na wannan. Saboda haka shi shari'ar musulunci ba so yake a ta auren a ce ana raba shi ba. So amma hali ya zo ta kallon babu maslahan a ce a haƙura ɗin, saboda kallon ƙila ɓannan da zai ci gaba da dogewa a nan, to shine shari'a sai ya buɗe wancan ƙofar. Wallahu ta'ala alam.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin shi malam da injiniyoyin da suka sada mu da ku, ni Mansur Yahaya nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.